Assalamu alaikum wa masu kallon mu da masu sauran, barkamu da sake saduwa a gidan na Habib 24, wanda ni Habib nake karanto muku tarihin Shehu Umar, inda yau za ku saurari yanda Shehu Umar ya haɗu da mahaifiyarsa bayan gwagwarmayar da ya sha. Wannan shine babi na ƙarshe. Mahaifiyata ta ganni sai ta dube ni ta ce, "Umar, kai ne?" Sai ta fashe da kuka. Ni dai ga ina tsaye ya ina mamaki, sai na ji jikina ya yi sanyi. Na tambayi Abdulkarim, wace ce wannan? Ga ina dalilin da take kuka? Sai uwata ta amsa ta ce, "Ni ce mahaifiyarka, shekarun nan da yawa ga ina neman ka, sai yau Allah ya haɗa mu da kai." Ta yi ta rungume ni, ni dai na kasa magana. Sai Abdulkarim ya ce mu tafi masauki. Da muka tafi, hankalinta ya komo, ta yi ta bani labarin abin da ya same ta duka, ni ma na gaya mata nawa. Sa'an nan ta ce, Yanzu dai sai na kai ki gida in Allah ya yarda." Sai ta ce, "Kayya, na rafke, na sani ba zan koma gida ba, amma tun da dai na ganka ya ishe ni, kai dai Allah ya kai ka gida ka ga sauran danginka." Na ce kada ki ce haka. Na ce mata, "Kada ki ce haka, Allah ya sawwaƙa." Na ashe ƙarfinta ya riga ya ƙare saboda wahalar da ta sha, ga kuma murnar ganina ta yi mata yawa. Daga nan ba ta ƙara tashi ba. Ashe Allah ne ya sa muna da rabon ganawa. Ba bayan kwana kaɗan sai ta rasu. Muka yi mata sutura, da ta yi 7 muka miƙa. Ni dai ina tafiya ne kawai, amma zuciyata tana cike da tunanin abin da ya auku gare ni. Kwanci tashi, ba abin da ya same mu a hanya har muka kai Marzuk. Da muka sauka Marzuk, ba mu sami ayari masu wucewa ba, sai muka zauna na watanni. Sa'an nan muka sami waɗansu muka wuce. Mun ci gaba da tafiya. Da muka tashi daga Marzuk muka yi ta tafiya kamar wata 3, ga Allah ya kai mu wani ɗan ƙauye wai shi Mahutat. Da saukanmu sai muka fantsamu muna tambayar labarin hanyar da za mu bi. Kowa muka tambaya kawai sai mu ji wai hanya ta ɓaci, babu abin da ake ciki sai fashi da yaƙoƙi tsakanin ƙabilu. Da muka ji haka sai manyan tafiyarmu suka taru domin su yi shawara a kan abin da za a yi. A wurin fa sai bakinsu ya saɓa, waɗansu suka ce a koma, waɗansu suka ce a ci gaba. Kai a cikin shawaran nan ne dai ga inda ake ga a cikin shawaran nan ne ga inda ake son dukiya. Dukansu kowa sai duban ribar da zai ci kawai yake yi. Da waɗanda suka ce a ci gaba suka rinjaya, sai kowa kuma ya yarda. Aka yi ta shiri domin mun yi niyyar tashin dare ne. Da gama cin abincinmu sai aka buga kuge, muka tashi muka saki hanya saboda tsoron mayaƙa, muka ratse cikin hamada. Wannan sakin hanya fa ya zama babbar hasara gare mu. Tunda muka tashi daga Muhtat muna tafiya a cikin dare, ba mu gamu da kowa ba, ba mu ji motsin kome ba har gari ya waye mana. Ga a kusa da waɗansu manyan tudun yashi waɗanda iska ke ta tara mu, muka kai wurinsu. Na rana ta ɓullo sai Madugu ya ce ga a huta har rana ta yi sanyi kana a tashi. Muka sauka, kowa ya ɗebe.
wa raƙuminsa sirdi, muka yi kwanci. Bayan da muka sha ruwa, muka ci abincinmu, muka zauna a wurin, masu yawo suka tafi, masu barci suka yi, masu karatun Alƙur'ani suna yi, masu taɗin duniya kuma suna yi. Kowa dai daga cikinmu yana aikata abin da yake buƙata har rana ta take tsakacir. Yayin da kowa yana cikin hidimarsa, ga an sake sarai, sai muka ji kuwwa daga wajen 'yan uwanmu da suka tafi yawo. Muka hango su a guje ridididi kamar garken uda. Mu duba haka wajen gabas, sai muka ga wani abu can baƙiƙirin kamar hadari. Daga ƙasa ya yi kore da samaniya, ya nufo inda muke. Ni kam ban san ko menene ba, amma sauran mutane da muke tare da su sai na ga kowa ya fara tara kayansa yana kuka. Ni kuwa sai na tsaya kawai ga ina ta kallo. Ban san abin da ake yi ba. Zuciyata can ga in ɗaga kai sai na ga abin nan a gabana kamar hadari. Ashe ba hadari ba ne, iska ce kawai ta girma ta zama haka. Da a cikin iskar kuwa ba komai sai yashi. Yayin da iskar ta kawo wajen da muke nan, nan da nan da nan sai na ga duk wurin ya hargitse. Ban iya ganin komai ba balle in san inda ɗan uwana suke. Sai na dame, na rasa me ake ciki. Ni kaɗai na tsira bayan wannan hadarin na yashi. Kada dai in kai ka ga nisa, ga iskar ba ta tashi yin sauƙi ba sai bayan lokaci mai tsawo. Kana kan ta ɗan kwanta, da idona ya waye na duba cikin sarari sai na ga babu kowa sai ni ɗaya. Kuma tudun nan na yashi da muka sauka a gindinsa ban ga alamar ko ɗaya ba. Sai tsoro ya kama ni. A raina na ce lallai halakata ta zo. Sai kuma na tuna da maigidana da sauran jama'ar da muke tare da su. Gama zuciyata, dama zuciyata ta saƙa min cewa lalle yashi ne ya rufe su duka. Na yi ta zagayawa ina kiran Abdulkarim, ban ji amsa ba ko motsi, har na gaji. Sai na zauna na fashe da kuka. Ga ina cikin haka har gari ya rufa, nan na kwana a sararin Allah, ko barci na kasa yi. Da gari ya waye na tashi na sake zazzagayawa ko na ga wani mai rai, ban ga alama ba. Na yi ta yawo kawai. Ban san inda nake nufa ba. Kwana 3 ina haka. Ruwan da nake da shi cikin butata ya ƙare. Ƙishirwa ta kama ni. Ga zafin rana, wurin fakewa ma babu. Sai na kasa ko tsayawa balle tafiya. Na yi kwanci kawai ina jiran mutuwata. Rana ta huɗu wajen la'asar, ga ina kwance sai na ji kuka kamar na raƙumi. Gabana ya faɗi, na ɗaga kai sai na hango wani raƙumi daga nesa da laftu ya nufo inda nake. Na ce haƙiƙa Allah shi ne mai iko. Ina zuba ido kawai har ya iso gare ni. Yana sansane-sansane ya tsaya, na dube shi, ashe raƙumina ne. Sai na ga ya durƙusa a gabana. Na ja jiki na kai gare shi. Na rarumi salkar ruwa na sha. Hankalina ya komo. Na ɗebo ɗan abinci na ci, na yi godiyar Allah. Na kwana a nan tare da raƙumi. Da gari ya waye na ji ƙarfi, na kintsa kayana, na hau raƙumi Ya miƙe tsaye, ga ina zulumin ta inda zan bi, sai na ga raƙumina ya kama wata hanya da kansa. Ni kuma da na ga haka ban yi wani zumuɗi ba, sai na bar shi ya yi tafiya har ran nan sai na fara hangen waɗansu bishiyoyi na dabinai. Da daga nesa da muka iso wajen ga itatuwa ne suke sa, sai na ga babban gari ne. Raƙumin nan ya yi ta tafiya har ya kawo ni bakin wata rijiya ya tsaya. Na sauka daga bayansa, na ɗebo ruwa na bashi, ni kuma na je gindin wata itaciya na zauna a kusa da waɗansu ayari. Na same su suna taɗi, na ji suna cewa wai rana ita yau war haka in Allah ya so suna birnin Kuka cikin ƙasar Borno. Suna ta taɗinsu, ni kuma ga ina ta murna a cikin zuciyata na samu masu zuwa ƙasarmu. Muna zaune a gindin wannan bishiya, muna tsakiyar taɗi kenan, sai muka ji an yi ihu daga cikin gari. Nan da nan sai muka ga mutane suna ta fitowa a guje. Ba a jima ba sai muka ga duk garin ya fashe, kuma muka hango wuta ta kama gida. Muna zaune ba mu san abin da ya auku ba, sai dai hankalinmu ya ba mu cewa lalle ba lafiya ba. Duka sai muka tashi, kowa ya shiri, muka hau raƙumanmu, muka yi tsaye kan kayanmu. Ba mu jima ba daga shiri sai muka ga rundunar waɗansu mutane da bindigogi. Da ganin su mu muka watse, kowa ya kama hanyar da ya ga za ta fishe shi. Muka yi ta gudu, yawancinmu da suka tashi gudu sai suka nufi ta inda suka fito, wato cikin hamada. Ni kuwa da dai na ga da na ruga a guje bisa kan raƙumi, sai na nufi wajen da masu bindigogin nan suke. Na zo na wuce su a guje, na yi ta gudu har na kawo zuwa wani gari babba mai yawan ga itatuwan kuka. Na zo wani gida na sauka daga kan raƙumin, duk hankalina ya fita daga jikina. Mai gidan ya fito ya ce mini, "Yanzu daga ina kake?" Na ce masa daga wani gari ne, waɗansu 'yan yaƙi suka koro mu. Shi kuwa ce lallai waɗansu daga cikin mutanen Rabe ne waɗanda suka ɓarko bayan da Faransai suka kama shi suka kashe shi. Yadda na iso Rauta, a garin nan fa ban sami tashi ba, a garin nan fa ban sami tashi ba saboda rashin lafiyar da raƙumina da na kwana 6 a wurin sai ya mutu. Bayan mutuwarsa da kwana 2 sai na tashi zuwa ƙasarmu a ƙasa. Kakanci tashi har Allah ya kawo ni wannan gari na Kurauta. A nan na ji labarin Makau ya mutu. Ba ni da sauran dangi waɗanda zan tafi inda in dubo. Sai na yi zamana a nan ina karantarwa. Ka ji dalilin zuwa na ƙasarku kenan. Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya. Ina roƙon Ubangiji ya gafarce mu bisa kan abin da muka aikata da kuma abin da za mu aikata zuwa gaba. Allah Ubangiji, ka kore mana huznu da hassadar magabata, ka kuɓutar da mu daga sharrin duniya da na lahira. Wannan shine ƙarshen tarihin Shehu Umar, inda ya ba ɗalibansa labarin waye shi, daga inda ya fito, da abin da ya fuskanta a rayuwarsa. Lallai wannan labarin nasu akwai darasi a ciki sosai, tarihinsa. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan daga littafin Shehu Umar. Sai ku saurare mu a wani lokacin inda za mu kawo muku tarihin Ko kuma wani labarin ko kuma wani shirin naku mai farin jini, insha Allahu.